Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وللعامل ربحه فيه.
To ma na je ne. Wai shi ko?
Na.
Wai shi amilu. Za a ba shi riba, wato ai cewa ka yi a sai dai a koma baya ko a tashi man ya inda kwana dai wa ina tara man ya tuba alarabi.
وإن ترى من يأتي طالبا.
Zai fi zama kan gaba. Idan ka ba mutum kuɗin kirala, ayan ce kira, ayan gane ko wanda ake ka ba mutum kuɗi a jiya, so za a raba riba, ba ita ce kirala ba? To sai je so bawan da zai inta a bisa mai dukiyar, kuma ya san zai inta a wajen mai dukiya.
طالبا. أتك عليه إن أيسر.
To in dai shi mai siyowar yana da wada, shi amilul kirali, to ya inta a kansa. Ya sai a ce mugunta fitsarin fako ta koma kansa, tunda kai da ka siyo masa ka san dan uwansa ne ka siyo masa, kaninsa ne ko ɗansa ne. To kai yanzu kai zaka biya, kai ya yarda akan kan kana da wada.
وإلا
In ko ba shi da wada, shi wanda ya siyo,
بيع بقدر ثمنه قبله.
wa ribihi Qablahu, sai a sai da shi da ribarsa, gwargwadon kuɗinsa da ribarsa, qablahu, kafin a siyo din. Kuɗin da nawa na baka? Yace dala dirham 80 ka ba, dirham 80 ka bani. Aka siyo kaya aka sai da su dirham 100.
Na.
Nawa kenan? Ba an ci 20 ba? Kuma dama ka'ida rabi da rabi za mu raba.
Na.
To yanzu da ɗarin sai aka je aka siyo, aka je aka siyo bawan. To yanzu an ce sai da shi za a yi. To yanzu za a sai ba bawan za a sai gaba ki ba, gwargwadon a haƙƙin mai dukiya za a sayar. Yanzu an duba ga dirham 80, kuma an ci 20, shi mai dukiya yana da 10, amili yana da 10. Kaga kana da 90 kenan, shi na da 10. Kaga a kashi 100 kana da kashi 90, shi na da kashi 10. To kashi 90 za a sayar na bawa. Wannan kuma ragowar kashi 10 sai a ce ya yantu.
وأتك باقيه.
Shi ne ragowar sai a ce ya yantu, shi ne ragowar haƙƙin mai amilin kirani sai a ce ya yantu.
Na.
وغير عامل.
Eh.
وغير عالم.
To wannan fa shi fa da ya so wannan fa, in ko bai sani ba da ya siyo, yace kai wannan ka san wa ka siyo? Yace ai kanina ne. Yace ai ban sani ba.
على ربي.
To wannan ya yanta a wajen mai dukiya tunda bai sani ba. Sai a ce to yanzu kai yanzu ba ya yanta a wurinka, to ya za a yi kuma?
وللعامل ربحه فيه.
Fihi. Kuma yanzu shi kuma amil sai ce to yanzu da tun can kuɗin nan 80 ne aka so aka ci riba 100.
Na.
Ina da 10 a ciki. Shi ko ba nan yanzu da aka siyo shi, da za a sai da shi 120 za a sai da shi. Kaga ma ina da 10, ban 20, sai ka bashi 20 kuma yau.
Allah saka.
Tunda ai bai sani ba, ba mu dai ba.
Na.
Allah saka.
ومن يأتك عليه.
To idan kuma yau shi mai aiki kirala sai ya so ba wanda zai yanta a kansa, shi ba wai wannan mai akan mai dukiya muka yi magana ko? To shi da ya so ya san ba wanda zai yanta a kansa.
وعلم.
Kuma ya san haka ya siyo shi.
أتك عليه بالأكثر.
To ya yanta a wurinsa, amma sai ya biya a kasaru mafi yawa daga kima ko kuɗinsa.
أو ثمنه.
Sai a ce to yanzu bawan nan nawa ne kuɗinsa? A ce 100. Nawa ne kimarsa? A ce 120. To sai a ce to yanzu 120 ɗin nan sai a ware nawa ne rabon mai amil kirari. Ka gane ko?
Na.
An ware an ce 10 ne, sai a ce to biya ka 110.
Na.
A ƙasar da zai biya ka kai mai dukiya, shi ya yanta a wurinsa, banda ba zai biya ka banda tasa, sai an ware nasa ribar.
Na.
ولم يكن في المال فضل. ولو لم يكن في المال فضل.
Aka ce ko da wai kuɗin ma da aka siyo ba wani falla a cikinsa, dama 100 ka bashi, ya je siyo kaya aka sai 100, ai ba ci komai ba ko? Sai aka yi aka siyo bawa, da aka siyo bawa aka ce ya siyo bawan kuma ya san zai yanta a wurinsa. Aka ce to yanzu ya yanta a wurinsa amma zai biya ka kuɗi. Aka ce a to muna tambaya, idan yanzu mutum ya zo da kuɗi a wurinka ya je siyo bawa dan kuma sai yanta a wurinsa haka kawai dan ya kuɗi ba da ta wurinka je so bawan da zai kuma sai ya ce ya yantu, ai ba zai yantu mutum da bashi da wani, bashi da, ai ba sai mai da su yayi da kuɗin sa. Aka ce a ai kirala ce, sanda aka bashi kuɗin kirala da ka ce za ka yi kirala, to shi ma yana da haƙƙi a cikin kuɗin, domin an samu riba za a raba da shi. To wannan dalilin ne yasa shi ma zai yanta a wurinsa. In ba da haka ba, dan kakar kuɗin mutum ka je ka so bawa da zai yanta a wurin ai ba zai yanta ba. Amma saboda an ce kirala ne, da haka shi za su dole sai a ce to sai a ce shi ma ya yanta a wurinsa. Dalili kenan.
وإلا
Shi ne to wannan fa in ya sani kenan, in ko bai in bai san zai yanta a wurinsa ba,
Fa bi qimatihi.
To yanzu ba ai jiya can ɗazu sha muka yi, in ya san zai yantu ko da kima ko samani zai biya, ko wanda ya fa aksara ko. To wannan ku kima zai biya ta yawmal hukumi, ba yawmal shari'i ba.
In aisara.
In dai yana da wada fihi ma, da wancan da wannan, in dai yana da wada, to kima zai biya ta yawmal hukumi, sai biya mai dukiya ya yanta a wurinsa, amma zai biya mai dukiya kima ban, amma za a zare tasa ribar.
Wa illa.
To idan ko bai da wada?
Bi'a bima wajaba.
Shi ma abin da muka faɗa shi za a yi kenan, sai a ce to gwargwadon haƙƙin mai dukiya, a gane ko, gwargwadon haƙƙin shi za a siyar, kai ko naka a ce naka ya yantu, kamar yadda muka faɗa, sai a ce in kashi 90 ne a 100 shi ne haƙƙin mai dukiya, shi za a siyar, kai kuma naka yi rabon yantu.
Wa in ataka musharan lil idqi gariba samanahu wa ribahu.
To yau kuma Idan mutum ya yanta bawa wanda aka siyo shi don yanci.
In ataka musharan. Garima samanahu.
Ka gane ko, dama shi ne su bawa nan cai bari su ba nan yanta wanda kuɗin kirala fa. To yanzu ya za a yi?
Garima samanahu.
Sai ya biya kuɗin bawa Da ribar bawa.
wa ribahu.
Ya biya mai kuɗi abin da zai biya shi kenan. Da biya shi kuɗinsa da ribarsa duk biya, banda ta, amma banda shi ta riba kamar wancan ne sai ya biya.
Walil kirali qimatuhu yawma idhin.
In kuma dan kirala ne kuma yau shi abin da zai, in dan kirala ya siyo shi kuma bayan ya siyo shi kuma sai ya yanta shi, to kimarsa zai biya ta yau mai izin, ta yau mai hukumi ɗin nan, ba yau mai shari'i ba, amma illa riba.
Illa riba.
Duk waɗannan guda biyu ai, ko kuma a ci ko la riba duk ɗaya ne, ko illa riba ko la riba, ban da riba in za abin da zai biya sai ya dibe rabul mali, ba zai hada da nasa kuɗin ba, sai a ware nasa ya biya shi ragowar a waɗannan guda biyu.
Wa in asara.
To idan kuma ya talauta bayi da kuɗin fa, shi kuma yau shi amirul kirali.
Bi'a minhu bima.
Shi ma kamar yadda kuka irin wancan ne, shi ma yanzu inda aka zo shi dan kirala ko dan yanci ya yanta, aka ce za a biya, aka ce ya yanta a wurinsa in yana da kuɗi, aka ce bayi da kuɗi, to sai a sai da rabban mai dukiya, shi kuma rabban sai yantu.
Wa yan wada matan.
To yau kuma shi mai dukiyar mai aikin kirala zuwa iya kuma aka bai sai je sai ku yanga da ya siyo ta kuma sai ta ita.
Qawwamaha rabbuha.
Ai sai mai ita shi biya ni kima, abu ma na sai kawo ma ɗin nan, ai ba ni kima biyan gata ɗaya kenan.
Aw abqa.
Ko kuma shi shikenan tun amma bata ta zauna a cikin kuɗi, tana nan ta a kuɗa dukiyar kirala din, amma in bata ciki ba.
In lam tahmil.
Sai ce a bata shikenan ta zauna a kirala, ko ya ce ka biya ni kuɗin kima kuyan gata, ko a bata kuɗin kirala, duk wanda ya ga dama yana da hiyari yayi.
Fa in asara.
To akwai ana jin wa in hamalat wa asara yana sannan wa asara, idan ku yanga ta yi ciki kuma sannan ya zama bai da kuɗi.
In tabahu biha.
To sai ya ce to sai ka biya da kima kuyanga, kima na kuyangan nan da kuma me?
Wa bi hissati alwalad.
Da kuma raban ɗan da kai, tunda yanzu ɗan naka ne, ni ko sai ka biya ni kuɗin ɗan zai biya shi. Kaga wanda abin da zai yi kenan.
Aw ba'a lahu bi qadri ma lahu.
Ko kuma ya ce a'a, a ce to yanzu abin da za a yi, idan ba a ce yanzu ba ai ba za mu hiyari ba ne, a ce to yanzu kuyangan nan da ta samu ciki, ana ji ko, sai a sai da gwargwadon haƙƙi mai dukiya, kana ji ko? In an sai da gwargwadon haƙƙi mai dukiya, ai kaga an ce da ba yana ba ana yi da rabon za a ce ya yanta ba, to sai a ce yanzu rabon sa zama umu walada. Ai ka san kuna da kuyan ka taba ta ta haihu kuma sunanta umu walada, ba sai da ita. To yanzu rabon ka ya zama umu walada. In aka sai raba ta gida 10, kashi ɗaya ne naka, kashi ɗaya ne naka ushiri, sai a ce to ushirin umu walada ne yanzu. Abin da za a ce da kai kenan, tunda ai tana kai mata cikin ai.
Wa in abala musharatan lil wada'i fasamanu.
To idan kuma yau siyo ta yi dama dan ya taɓe ta da kuɗin kirala ya taɓe ta, ko fasa wani kuɗin ka kuɗi zai ba wani hiyari, ko biya kuɗin kawai. Ba za a sai da ita.
Wa tubi'a bihi.
In asara, ka gani ko, in ma bai shi ba za a ce ba sai da, sai a ce ana bin ka bashi. Ai shari'a ta yadda ana bin bashi ko, sai a ce bashi muke bin ka.
Wa likullin fazuhu qabla amalihi.
To yana ga tsakanin mai aikin kirala da mai dukiya, kowanne ya ga dama ya fasa ya bata kiralar tun ba aikin ba. Na baka kirala ka tafi, ce dawo na fasa, ko ce ga kuɗin ka na fasa, kowa ya iya yi.
Rabbi.
Kai kaman ma yau ubangijin dukiya ya samu ya bata kirala wa in ta zawo da wasa fara.
Wa in tazawu.
Wanda da sabarin wala yin kai, ko da yayi guziri zai yi tafiya, bai tafiya ba, ya so kaya zai kai wani gari, kana ji ko, a nan ka ya hayi mota zai dora zai tafi, ka samu ubangiji shi kai na fasa, a tun da dai bai fara tafiyar ba, to mai dukiya ya samu ice ya fasa, amma kai mai aikin kirala tun da ka so kaya ba dama ka ce ka fasa. Sai an sai da kaya, ya gane? Amma kai mai dukiya ka samu ka ce an fasa tun da bai fara ba.
Wa illa.
Ko har ya fara tafiya, a to ba dama, ba dama a fasa kirala, sai an kuɗi sai sun zama fari, an sai da kaya tukuna, sannan za a iya daina musaka ko kirala.
Wa in tara lahu.
To idan yau Ka ba mutum kuɗin kirala ana ciniki, sai ka zo ka ce kai a sai da kayan nan, kai ne mai dukiya ka ce a sayar da kayan nan a raba. Ko kuma shi ne ya ce bari in sai da kayan nan, na gaji a daina kiralan nan, to fal hakimu.
Fal hakimu.
Sai a je wajen alƙali ya duba ya gani in an sai da kayan nan yanzu za a ci riba ko asara za a yi.
Na'am.
Dan ka san duk lokacin sai da kaya kala kala, lokaci daban-daban ne ko? To alƙali ya duba ya gani, in ya ga lokacin an sayar ba za a faɗi ba, shikenan ce a sayar.
Na'am.
Wa in mata.
To idan yau kuma ka ba mutum kuɗin kirala, sai shi mai ya siyo kaya bai sayar ba sai ya mutu.
Faliwarisihi al-amini.
To yana ga in yana da magaji amintacce Sai ya cika aiki, je sai da kaya ya zo a raba riba.
an yukammilahu.
Na'am.
Wa illa.
Idan a cikin magadan nasa duk ba amintacce, je cikin gari ya samu amintacce ya kawo su ci gaban sun yadda da shi, ya ci gaba da yi kala wali.
Ata bi amini. Kala wali.
Gaban da aka amince na farko shi ma in ya kawo aka yadda da shi, a ci to kai ci gaba ka sai da kaya, in an sai da kaya a zo a raba riba.
Wa illa.
Idan a danginsa babu, duk a danginsa babu amintacce, a kasuwa a gari ya ka samu amintacce,
Sallamu wala hadran.
Sai ya mika kuɗin ka, sai ya mika maka kaya ka ba ko kobo, su tashi a tusa babu ba abin da za a ba su.
Wal
A yace in kun taba kayan, in kun je in suka halaka ba ni ban amince muku ba, ko ba su ga amintacce ba, sai ya karɓi kayansa.
Wal qawlu lil amili fi talafihi.
To kuma yau idan ka ba mutum kuɗin kirala, sai ya zo ce ai kuɗin nan sun halaka, to sai a yi da shi amma ya rantse.
Wa huzrihi.
Ko ya ce kuɗin da kawai na je na sai kaya amma ya asara, shi ma zance su ne amma ya rantse.
Wa raddihi ila rabbihi in qubila bila bayyinatin.
Ko kuma sanda ka ba shi ba shaida, da ya ka zo ce na kuɗin da shi ba na kawo maka ba, to tunda sanda ka ba shi ba shaida, shi ma ya yadda an yadda cewa ya da maka da shi amma ya rantse.
Allah ya saka.
Aw qala qiralun.
Ko kuma shi mai aikin dukiya ya ce ni fa kirala ka bani.
Wa rabbuhu biba'atun bi ajrin.
Shi kuma mai dukiya ya ce a bila'atin ne bi ajirin, dukiya na baka lada zan baka ba kirala ba ce. To zancen amini ne kirala ce malam.
Aw
Ka san ai ka san hikima a nan, shi da ya ce kirala ne in tabbata ai ba zai biya ba, shi ko da ya ce bila'atin bi ajirin ai za a biya ne. Ai an gane ko? Shi za aka ce to yau zancen dai shi ne zancen mai amini ne kirala ce ba bila'atin bi ajirin ba ne, amma da ya ce bila'atin bi gairi ajirin ko to zancen rabul mali ne kuma inda bila'atin ne da ya ce kan dukiya na baka ba lada za a bayar ba, kawai taimaka min za ka yi, a to wannan zancen mai dukiya ne.
Na'am.
Amma bi ajirin zancen amili ne.
Allah saka.
Aw aksuhu.
Ko kuma aka ce shi mai dukiya ya ce kirala ne, shi kuma ya ce bilatin bi ajarin, aka ce zancen sa ne, aka ce ai saboda aka saba asalin kuma yau ai ba za ka kama mu ba ne.
Allah saka.
Aw yadda alaihi al-gasba.
Ko kuma ya ce a ni fa wannan kuɗin ba kirala ba, ka ce kwata kai shi a kirala ce, to kirala ce amma ya rantse.
Na'am.
Aw qala anfaqtu min ghairihi.
Ko kuma ya ce kuɗin nan na kirala kamar da na je can Kaduna ban samu kuɗi na kuɗin nan nayi ɗauki kuɗi a cikin ATM yaƙi, sai na ranta na ci yau ka yanzu za a biya ni kuɗin biya, sai ce a ciki ka ci, to zancen aminu ne ranta yayi sai a biya kuɗi je biya.
Allah saka.
Duk abin da shari'a take hangowa ai sai da ka amince ka bashi kuɗin ka, saboda dole a yarda da shi.
Wa fi juz'ir ribhi in da'a mushbihan.
Kuma wal malu bi yadihi.
Wal malu bi yadihi.
Haka nan idan ya zo da mayu biyu, shi mai aikin kirala da aka zo bayan an yi aikin ya shiga yadda muka zamu raba riba, kai ka faɗina kai faɗina, amma sai aka ga faɗin mai aikin kirala ya fi kama, to zancensa ne malam, tun daga kuɗi suna hannunsa, zancensa ne malam.
Wa wadi'atun.
Ko kuma a'a kuɗin ba sa hannunsa ya kai ajiya in wani kaiwa.
Wa i li rabbi.
Ko mai dukiyar ma ya ba shi ajiye ba can iya dawo da kuɗi ba, a ce ajiye mun kafin gari ya waye zan zo saboda zan sake tafiya. To ko haka ne dai ai suna hannun mai dukiya ko, amma ai ba da su aka yi ba, an gama ciniki, ajiya ce. To ko haka ne zancen amiri ne mai aiki, ba zancen mai dukiya ba ne.
Allah saka.
Wa li rabbihi in da'a shabaha faqat.
To yau kuma ya zancen mai shi kuma yau mai dukiya ne in shi zo da mai shi biyu a wannan zancen da muka faɗa a cikin abin da ya kamata na raba riba, shi zai faɗin mai aikin kirala bai kamata ba, amma mai na dukiya ya kamata, to zancensa ne yadda ya faɗa haka za a raba riba.
Aw qala qarlun
Fi kiralun, ko kuma shi mai dukiya ya ce ni faranta maka ne, shi kuma ya ce a kirala ne, to zance mai dukiya ne yau kuma rantan ne, rance ne ba kirala ba ne a nan kuma yau.
Aw wadi'atun.
Ko kuma ya ce ni ranta maka ne, zai ce a jiya ka bani, in ji mai aiki. To shi ma yau zancen mai dukiya ne, rance ne.
Aw fi juz'in qabla al-amali faqat.
Ko kuma yau aka saba a juz'in wannan can da muka faɗa da azaba an yi aikin an gama ne, wannan ko ba yi aikin ba, sai ce mun yi da kai fa in ka samu riba na za a raba kaza da kaza, ce a baka kai ba. To yau zancen mai dukiya ne mutlakan, ko sun zo da mai shi biyu ko da malai shi biyu, inda tunda ba yi aikin ba zancen mai dukiya ne, saboda yana da iko ya ce to na fasa.
Na'am.
Tunda an fara rigima ba, shi za ka ce zancen sa ne nan ne.
وإن قال وديعة.
To idan ya ce yau ni fa ajiya na baka, ka gane, in ji fa, in ji mai dukiya ya ce ni ita ni kira na ka bani.
لمنه العامل إن عمل.
To in dai har ya ɗauki kuɗin ya je ya yi aiki da su, to idan aka sace sai ya biya. Don haka kuma ya sa riba ta su ce, ba ruwanka kai, sai ce na da ba tunda kai ka ai ce kai ajiya ka bashi, to sai ya da maka da kuɗin ka kawai, ba riba ta sa asara ta sa.
Na'am. Allah saka.
ولمدعي الصحة.
To kuma yau tsakanin mai aikin kirala da mai dukiya, duk wanda ya ce kirala ingantacciya ce, zancen za mu shi za mu ɗauka, saboda shi ne asali a cikin kirala musulmi ai ingantacciya. Zancen sa muke so, wanda ya ce ai ingantacciya ce.
ومن هلك وقبله كجرال.
Uhiza, idan mutum yau kuma ya mutu, kowa ya san nan mutanen unguwar sun san an ba da kirala, to kuma gashi ya mutu, to sai a zo a riƙi wannan kuɗin a cikin dukiyarsa.
Na'am.
وإن لم يوجد.
Ko ba a samu ba malam, sai an biya.
وهاسا غرماء.
Aka ce to mai dukiya za yi? Aka ce sai shiga cikin masu bin bashi a yi ta hasa, abin da mai 10,000 ya samu shi ma ya samu.
Na'am.
In rabi rabi ake ba kowa, saboda kuɗin ba su da yawa, shi ma a bashi rabi na kuɗin sa.
Allah saka.
وتعين بوصية.
To yau kuma idan mutum ya ce bayi da lafiya, sai ya ce wannan abin wasiya, ya wasiya, ya ce wannan abin kira aka bani, to wannan fa abin in ya mutu ba za a sa shi a cikin gado ba, masu bin ba sa bashi kai, ba za a sa shi a cikin masu bin sa bashi ba. Wannan mai kira nan shi ka ɗauka, za a ɗauka kayan sa a je a kai masa.
Na'am.
وقدم صاحبه.
Shi ne gashi nan a gabata mai shi. A ina, a wanne?
في الصحة.
In a lafiya aka yi ta ko a cikin rashin lafiya, dole mai ta za a fara gabatawa.
Wal marali.
Allah saka.
ولا ينبغي لآمل
Hibatun, baya kamata ga mai amirin kirali je ya kyauta ba da ba kuɗin kirala kuma ka ɗauki kuɗi a cikin kuɗi ka ba da kyauta ba, ai ba kuɗin ka ba ne, ba ka yi kyauta ba mana.
وتولية.
Ba ka kuma na sai kaya da kuɗin kirala ka ce wani je ya biya ya samu ribar, ba ka yi haka ba, dan ba kuɗin ka ba ne.
ووسع أن يأتي بدعام كغيره.
Maliku ya halatta, shi ne wasa ɗin nan ya halatta yau ya zo da abinci ka gairi kamar yadda wani sai ya zo.
Allah saka.
Kun je kun sauka a ya yake da suna a zango, sai yaran alkowa ne ko yaran alhazai ne, da wannan da yaran da ko sai wannan je siyo abinci, wannan ya siyo, kai ma sai ka je ka siyo, ka ce dan kar a ce kai yaran kai na Alhaji naka abin da ne makolo ne, kai ma ya halatta kai yanda kowa ya so sai ka je ka siyo.
إن لم يقصد التفضل.
In ba fa yana son nuna musu fifiko ba ne, an je an siyo dan tuwo, kai kuma ka je ka siyo kashi, ka siyo rago, ka ce ka zo ka ce ai dan a nuna muku cewa Alhaji nan ba irin naku ba ne. Ka zo ka ce Alhaji eh, ai kaji yaran wani ne, dan mu nuna musu cewa kai ba irin mu ba ne, da haka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To shikenan, in ya ga dama Shikenan, in ya ce ya yi da shikenan, wai in dan tafallili ne falle ta halalu, sai ce Alhaji ka yafe, in ya ce ya yi da shikenan.
وإلا. فإن أبى.
In yi ce a ban yadda ba, sai ka biya.
فليكافئه.
Allah saka.
باب.
Allah saka.